Na 45 mun tsaya ne akan tarihin babban sahabi Umaru ibn al-Khattabi. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan sahabi na uku, wato Zunnuraini Uthmanu ibn Affan radiyallahu anhu. An gani ko? Zunnuraini Uthmanu ibn Affan, Allah ya ƙara masa yadda, ma'abocin haske guda biyu. Ma'abocin haske guda biyu, wanda ya ɗosani wasu haske guda biyu. A can cikin karatun ma ji dalilin da aka kira shi Zunnuraini. Man hafara bi'ira Roma falahul janna, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya tona mana rijiyar Roma, to Allah ya yi alkawari ya ba shi aljanna. Wanda ya yi wannan aikin ya samu aljanna. Wato wanda Allah ya hore wa dukiya a wajen tafiya aljanna, to yadda ka san za a yi tsere, a ɗauki wani a sa shi a gabanka, a sa ka a bayansa, a ce ku tafi, kuma ana so ku isa wuri ɗaya. Ai kaga a tashin farko ya riga ya me ya tsere maka. Duk wanda Allah ya damƙa masa dukiya, to ya tsere wa kowa a dama ta shiga aljanna. Sai dai idan ba aljanna bace a gaban shi, wannan kam. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya gina wannan rijiya yana da aljanna. Kaga ko masu son su yi ginin a wurin ba su da kuɗin ginin, ai suna da yawa. Dole sai me? Sai haƙuri ko? To wannan hadisi na farko da ya tabbatar da Uthman ibn Affan ɗan aljanna ne, saboda shi ya gina wannan rijiya. Shi ko Annabi Muhammad, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Hadisi na gaba a cikin dogon hadisi, Annabi ya ce e zallahu wa bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu. Wannan ya zo a ce a bashi izini ya shigo. Har aka zo kan Uthman, manzo Allah ya ce a bashi izini ya shigo, kuma a yi masa bishara cewa Allah ya ce a gaya wa Uthmanu shi ɗan aljanna ne, amma akan wata musiba da za ta same shi a ƙarshen rayuwarsa. Akwai wata musiba da za ta same shi kenan, in ta zo ya yi mai haƙuri. To wannan kenan min aqwalil ma'asumi sallallahu alaihi wasallam. Duka dai wannan yana daga cikin maganganun tsararre katangagge Annabi Muhammad. Kana islamu Uthmana natijatan litaharruki Siddiqi. Musuluncin sa natija ne, sakamako ne na yunkurin Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Abubakar aminin manzan Allah, da Allah ya taimaki Abubakar ya musulunta, bai nemi wuri ya zauna ba kamar an jefa tsumma cikin randa. Ai shiru zaka ji ko? Abubakar bai haka ba. Yunkura ya yi, ya zabura ga shi ma dawa dawa zai kawo cikin addinin nan. To daga cikin waɗanda Allah ya sanya a cikin angara jakar Abubakar akwai Uthmanu. Duk wani aiki da Uthmanu ya yi, sai Abubakar ya samu lada, domin shi ne dalilin zuwansa musulunci. Ko mutum ka ɗauko ka nuna masa masallaci ko makaranta ya zo karatu, duk abin da ya amfana da alkhairin da ya samu kana da lada, ko yana so ko baya so. Yaya? Don haka musulunta Uthman dalilinta motsawar Abubakar fi da'awa al-islamiyya, motsawar Abubakar a wajen kira na musulunci. Wali islami Uthman ibn Affan qissatun ma zala yarwiha ruwat. To musulunta Uthmanu kuwa akwai kissa Wanda tarihi bai gushe ba yana ambatonta. Tarihi yana nan, masu ruwaya suna ruwaito wannan labari, don labarin musuluntar Uthmanu labari ne mai daɗi ƙwarai kuwa. Kuma wannan zai gwada maka mutuncin wannan al'umma ta Annabi Muhammad yana nan a da'awa. Gwargwadon yadda muka rungumi da'awa, gwargwadon yadda za mu samu kima da daraja a wurin Allah. Gwargwadon yadda muka kyala addinin Allah yana shan wahala, gwargwadon yadda Allah zai yi watsi da mu. Ana ganewa ai? Idan muka ƙyale mutanen ƙauye da jahilci, to ƙarshe su zama mana alaƙaƙai. Ana ganewa ai? Yau ga misali na muna gani, duk waɗanda kaga suna harbe-harben nan, tun daga 'yan Boko Haram har zuwa 'yan bandit har zuwa 'yan fashi, kai duk wanda kaga yana cikin irin wannan rashin mutunci, to za ka samu ko dai menene, yana da jahilcin addini da zamaninsa, rayuwarsa. Ana ganewa? Akwai jahilci tattare da shi. Duk wanda yake da ilimin addini lafiyayye, wanda ya fito daga asali, duk wanda yake da ilimin zamani, ya fahimci zamaninsa, bai ɓata lokacinsa ya koma cikin daji ya zauna, bai yiwa. Nan an ce an fidda kuɗi za a yi nomadic education, kaga dai galiban ba a yi ba, ƙarya ce, don filanin nan suna nan cikin jahilci. Mu kuma ɓangaren addini, mu tashi mu yi aiki, mun ƙi. Ba malaman ba, ba ɗaliban ba, ba masu kuɗin ba. Ko wa'azi aka sa za a yi wa'azi cikin gari, wa'azin cikin garin Abuja sai ka ga ya cika. Da an kira wa'azin ƙauye sai kowa ya fashi. Wa'azin ƙauye sai ka nemi mutane ka rasa, kowa ya ƙirƙiro uzuri. Malam, in dai sai radda baka da uzuri za ka yi addini, to baka daga cikin masu bauta Allah, don ba da baka da uzuri. In dai sai baka da uzuri ne za a yi addini, to ba za a yi ba. Idan za a wa'azin daji, ga mota fa kyauta, amma mutum iki zuwa. Amma in za a yi wa'azi cikin gari, kowa zai ji. Kuma ka lura da yadda malamai ke rigima cikin birane, rigimar limanci, rigimar shugabanci, rigimar kaza. A ƙauye ana neman liman ɗin ne babu. Ga masallaci ana nema masa imam babu, saboda can ba a samun komi. Muje. Zalika annahu hina balagahu fil jahiliyyati anna Muhammad ibn Abdullah zawwaja ibnatahu Ruqayyata min ibni ammiha ibn Abi Lahab, ko?
Na'am.
Yadda labarin musuluncin Uthmanu ya ɗauko asali, to dai labari ne ya zo wa Uthmanu a lokacin jahiliya kafin aiko manzon Allah, cewa lallai Muhammad ɗan Abdullahi, wa kenan? Annabi Muhammad, ya aurar da ɗiyarsa Ruqayya ga ɗan baffanta Abu Lahab. Abu Lahab ba baffan manzon Allah ba ne? Ana ganewa? Kenan Annabi ya wa ‘yarsa auren mai zumunci. Ana ganewa? Ya aurar da ɗiyarsa auren zumunci. Labari ya zo wa Uthmanu, nadima ashaddan nadami li'annahu lam yasbiq ilaiha. Nan ne nadama ta kama Uthmanu saboda bai riga ba an riga shi. Dama shi aure in za ka nema, ka nema kafin a riga ka, domin idan wani ya tsoma kafa, dole kai ka haƙura sai ya cire, kai ma ka tsoma taka. Ko ba haka ba? Magana cewa an kasawa ne a ba musulunci ba ne. A musulunci ba a kasa kowa. Ba a neman aure mutum biyu bare a kasa wani. Kware kuwa, ga hadisi cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yakhutubu rajul ala khitbati akhihi, kada ɗayan ku ya nemi aure akan neman dan uwansa, hatta ya turkal khatibu qablahu, sai mai nema kafin sa ya bari, aw ya azana lahu, ko in ya baka izini. Ya za a ina neman aure na kusa samun baka izini misali? Ai ba zai yiwu ba. Jama'a, kuna fahimta? Abu ne da ba zai yiwu ba ai, sai ya ba da izini. Abu ne mai kama da wahala, ko sai in ya bari. Don haka in za ka nema aure, ka nema. Akwai wanda yana so ya nema amma ya bari sai nan da shekaru saboda kada ya kashe kuɗi, kada ya riƙa ɗan yin wani abun abin nan.
Shi ai sai ta gama makaranta da aka barin dan kame. To kafin nan kuma wani ya riga ya sa kai, sai dai ya jira ya ta jan geme, an riga an wuce shi. To wannan kaga tun lokacin jahiliya suna da tsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da Ruqayya ga ɗan wajen Abu Lahab. A nan ne Usmanu ya yi nadama. Shi dama aure in baka samu ba, to kamar yadda wani magabaci yake cewa ne, abokinsa ya nemi aure, shi ne ɗan rakiya. An yi neman auren, an buga, an buga, sai aka sami irin wannan kasawa, sai aka kasa shi. Kullum baya cikin kwanciyar hankali, yana cikin damuwa. To abokin yana so ya lallashe shi, sai mashi alkawarin da ba tabbas. Ana ganewa? Yake cewa tarabbas biha raibal manuni la'allaha tutallaqu yawman aw yamutu haliluha. Kaga duka abu ne da ba tabbas. Tarabbas biha raibal manun, ka ɗan yi mata haƙuri tun da yanzu an aure ta, ɗan yi haƙuri ɗan wani lokaci, la'allaha tutallaqu yawman, ta yi wata rana a sako ta, aw ya mutu haliluha, ko mijin ya mutu, sai ka samu ɗan yi haƙuri. Kaga dai duka dai ai ba daɗi. To ala ayi hal, wannan shine kaga matsayin da Usman Ibn Affan ya samu kansa. Shi ma yanzu me ya rage mashi? Ko dai ya yi haƙuri a sako ta, ko me idan mijinta ya mutu. Amma dai mata an riga an me an aure. Walam yahza bi khuluqiha rafi'i wa baitiha al-ariqi. To dai Uthman bai rabauta da ɗabi'unta maɗaukaka ba da gida irin gidan daraja da ta fito. In aka ce a nemi aure gidan daraja, ana nufin gidan addini, ba kuɗi ne daraja ba. Ba laifi inda kuɗi da addini, amma kuɗi dan da ai maganar daraja galiban Bahaushe yana nufin kuɗi ne. Wannan fasara ce ba mai kyau ba. Yawwa. Fadakala ala ahlihi mahamuman. Usmanu ya shiga gida a tunzure, yana cikin bakin ciki. Fawajada indahum khalatahu Su'uda binta Qurais. Ya tadda innarsa ana kiranta Su'uda binta Qurais. Wa kanat hadhihi imra'atun hazima. Wannan ko irin matan nan ne masu hikima, masu wayau, aƙila, mai hankali, ta'inatun fi sinni, mace ce da shekaru sun taru. An gane ai? Shekarunta sun taru. Fasarrat anhu, da ta ga Uthmanu a tunzure, ta lallashe shi. Wa basharatu bi zuhuri nabiyyin yubtilu ibadatal awthani. Ta mushi bishara cewa a karance-karancen da muke yi muna ma da labarin wani annabi da ya kusa bayyana, zai kawo ƙarshen bautar gumaka. Wa yad'u ila ibadatil wahidi dayyani, zai yi kira zuwa ga bautar wanda yake ɗaya abin bauta, Ubangiji kenan. Addayan suna daga cikin sunayen Allah. Wa ragabatu fi dini zalika nabi, ta kwadaitar da shi cewa mu dai shekaru sun tafi, amma tun da ku ne matasa, idan annabin nan ya bayyana ka bi shi. Ana ganewa? Wato wannan yana daga cikin hikimar dattijai, a kawo wani abu muhimmi don a kauda maka da wani ƙaramin abu da ya dame ka. Ana ganewa ai? In ana magana sabon annabi, sabon addini, wa ke magana wata mata? Ana ganewa? Sai ta kawo wannan labari muhimmi don ta kauda masa da wancan tunani a samu ya wuce. Wa basharatu bi annahu sayanalu indahu ma yabtagihi. Ta ce kai bugu da ƙari, duk abin da kake nema za ka samu wurin annabin nan. Kaga ai hadda matar kenan, ko ba haka ba? Eh, ai abin da babba ya hango, eh, wato menene, ittaqi firasatal mu'min. Yanzu akwai malaman da sun koma ga Allah, idan ka saurari wani kaset ɗinsu, wata magana da suka yi, to sai dai in baka da adalci, amma kai ka san waɗannan waliyan Allah ne, sun mutu, amma abin da suka faɗa gashi waƙi. Kila lokacin da suka faɗi ma an zage su, ana ganin ai kaza, me zai sa su ce kaza? Ashe bayin Allah ne, Allah ya haska masu, sun hangi abin da suka hanga.
Kuma sun faɗa wa al'umma, sai dai la ruha liman tunadi, wanda kake kira ya riga ya kwanta. Ana gaya mutane ga inda za a bi a tsira, na ga ai ina ga inda za a bi aje da wuri. To don haka wannan annabin duk abin da za a samu za a samu. Kaga nan wato me ake cewa, ya nuna maka ba kowa ma ba ne mushriki a wannan zamanin. Tunda ai kaga wannan ilimi take magana kai, ai kaga mai ilimi ce ba jahilan mata ba ko mace ce mai ilimi mai hankali. Ba kowa ba ne yake mushriki a wancan zamanin, akwai masu ilimi. Jama'a, ina fata an gane wannan. Kuma lokacin akwai barbashi barbashin addinin baya, illa dai wasu sun riga sun yi zurfi wajen bautar gunki, ba kamar yadda wasu ke cewa lokacin ba addini ba, akwai addini mana. Qala Uthmanu fantalaktu wa ana ufakkiru fi ma qalatu khalati. Nan ne na ba da baya ina ci gaba da tunani, ina juya maganar da wannan innata wata faɗi. Falaqitu Ababakarin wa haddathtuhu bima akhbaratni bihi. Akan hanya sai na gamu da Abubakar, na bashi labarin abin da innata ta bani labari, shi ma na koro na zube masa. Faƙala, ya ce, wallahi laqad sadaqat khalatuka. Farko dai wallahi innarka ta yi gaskiya, tsohuwa ta faɗi gaskiya. Fi ma akhbaratka wa basharatka bil khairi ya Uthman, cikin abin da ta baka labari ta yi maka bushara da alkhairi ya kai Uthman, abin da dattijuwan nan ta faɗa haka yake. Ana ganewa? Kaga yanzu me wato ya samu gaba. Abubakar ya samu gaban wa'azi, maimakon ya je ya kirkiro magana, yanzu an riga an ma buɗe mai, kawai ɗorawa zai dama wa'azin zai yi. To don haka abin da ta faɗa haka ne. Wa innaka la rajulun aqilun hazimun, kuma kai Uthmanu mutum ne mai hankali, mutum ne mai hikima. Ma yakhfa alayka alhaqu, duk inda gaskiya take gaskiya ba ta ɓoyuwa gare ka. Wala yashtabihu inda kama albatil, gaskiya da ƙarya ba sa cakuɗe maka wuri ɗaya. Ana ganewa? Kai mutum ne mai hankali, mutum ne kai wanda idan gaskiya da ƙarya suka cuɗe kana iya tantancewa tsakanin zare da abawa. Ana ganewa? Kuma wa'azi cikin masu ilimi ya fi sauƙi akan wa'azi cikin waɗanda ba su waye ba. Ana ganewa? Yanzu da za ka tafi ƙasashen da suka ci gaba irin su Amerika kamar da ake faɗi ko su Ingila da sauransu, to sai dai ka samu takura daga gwamnati, amma sauƙin a gane abin da kake magana a kai sai ka fi samun sauƙi daga wurin mutane, don mutum ne ya yarda da hujja kake magana da shi, akan a ɗauke ka a kawo ka ƙauyen da mutum bai san meye hujja ba, abinci kawai ya sanya ci jima'i, ba abin da ya sani. Ana ganewa? Shi yasa da'awar ƙauye take da wahala. Da yawa suna musulunta ne ba iqtina'an ba, ba wai sun gamsu da kiranmu ba ne suka musulunta, a'a, sarki ya musulunta su ma sun bi sarki. To in ana nan ana karantarwa sai su miƙe a haka ɗin, amma wani bai gane ma me ake magana akai ba, amma tun da sarki ya hau layi zai musulunta, a to shi ma ya hau layi tare da sarki, saboda bai gane ba. A ɗora ka wajen wayayyu, ko a nan Najeriya ce ga 'yan boko zo kai musu wa'azi, malam, sun fi sauƙi akan wanda ba su da ilimin bokon gaba ɗaya ba na addini. An fahimta ai? Sai dai kuma taurin kai 'yan bokon sun fi. An fahimta ai? Yawa, amma ba wai bai gane ba ne, ba zai yi ba ne, yana dai da basira da zai gane wannan abin da aka faɗi gaskiya ne. To amma kuma in an bi shi zai taɓa ɗan abin da muke samu. Yanzu ya za a yi a juyar da shi? Sai dai haka. To kaji, don haka yin wa'azi dai a cikin wayayyu yana kawo sauƙi, tun da gashi yanzu an yi wa Usmanu kirari, kai wayayye ne, kana iya gane daidai, kana iya gane kuskure. To wannan Ya gwada cewa dai kullum wayayyu sun fi dama so su karɓa. Sun maƙala li ma hadhihi al-asnamu allati ya'buduha qaumuna. Abubakar ya ce wa Uthman, shin ba ni labari, waɗannan gumaka da danginmu suke bauta menene su? Ka duba gunki ka gani. Yanzu ya bujuro masa da maganar me? Ƙoƙarin ya raunana girman gunki a zuciyarsa. Ana ganewa? Da ku muka karanta Amru ibn al-Jamuh, kila kun manci. Eh, haba, sahabin nan wanda yake da gurguwar kafa, dattijo Amru ibn al-Jamuh, wanda suka buga da 'ya'yansa,
Wanda ake sace gunki a je a
wanda za a ɗau gunkinsa a jefa bola. Yara sun musulunta, shi bai musulunta ba. Ƙara kiransu yake na ja musu kunne, ku yi hankali da Muhammadu. Eh, gunki. Kuma da ya tashi sai ya samu min nafisil khashab, katako mai tsada, ya yi gunkin da shi. Idan ya je kasuwa sai ya samu turaren da ya fi kowane tsada, shi yake siwa yana shafa ma katakon nan. Shi katakon bai san an shafa mai turare ba, shi katakon bai ma san shi katako ba ne. Ana ganewa? Amma shi Allah ne a wurinsa. Yaran nan suka duba yadda girman gunkin nan yake, turaren da ba zai iya sa wa jikinsa ba yake sa wa gunkin nan, abin da ba zai iya wa kansa ba na hidima yake wa gunkin nan. Taɓa gunkin nan a zuciyar tsohon nan ba ƙaramin magana ba ce. Yanzu ya za a yi? Ba hanya sai dai a raba shi da gunkin nan. Ai kaga ɗauka suka yi suka jefar ta bambami. Wa ya ɗauke min Allah? Idan aka kai min Allah zan ci mutuncin ya ta yi. Daga ƙarshe ya gano Allah sa a bola anyar, ya ɗauko abinsa ya wanke, ba shi haƙuri, ya haƙuri, da na san wanda ya maka haka da na yi maganinsa, amma ya haƙuri, ya haƙuri. Gobe aka ƙara, ƙarshe ya ba shi mai takobi, ce duk wanda ya zo, ban san mai maka wannan ta'addancin ba, amma ga takobi nan, kai maganinsa in ya zo. Da aka zo aka aje takobin, aka ɗauki Allahn, aka mai abin da aka mai, aka jefa shi cikin rami, cikin rijiya, cikin bola, a kusa da mushen kare. Shi da kansa wannan karen da ya leƙa ramin nan ya hango Allahn nashi da yake faɗi tare da mushen kare a wuri ɗaya. Me ya faɗa? Cewa yake yi, laukunta ilahan, da dai kai Allah ne, lam takun anta wa kalbin wasa irin fi qaran. Laukunta ilahan, da dai kai Allah ne da gaske, ba yadda za a ce kai da mushen kare kwance cikin rijiya fi karan a haɗa wuri guda, bai yiwa. Daga ran nan ya ce a zo a kai shi wurin manzon Allah, ya musulunta. Ƙarshe aka je jihadi, ya yi shahada. Aslama wastashhada. Ana ganewa? To dole in kana so ka kai zuciyan mutum sai ka gwada mai raunin abin da yake a kai. Ba kuma dole sai ka aibata abin ba, ka dai kawo yadda zai gane cewa wannan abin baya da tasiri. Kamar masu laya, wata rana ka ɗauke laya ya tafi aiki ba laya, ko ya tafi kasuwa ba laya, kuma ya ga cinikin da yake bai fasa yi ba, abin da yake samu bai fasa samu ba. Ce to ka gani, ya nuna maka layin nan ba ita bace, ko da ita ko ba ta, komai naka zai tafi, don haka ajiye ta. Hanyoyi da yawa ake bi. Nan take aka ce wa Usman, ya kake ganin gumakan nan da ake bauta a wannan ƙasa tamu? Alaysat min hijaratin sammin, shin ba ana yi ba ne da duwatsu? Sammin, su kurame ne allolin da aka yi su da duwatsu. La tasma'u wa la tubsiru. Wannan gumaka da ake sassaƙawa ba su ji kuma ba su gani, ba haka suke ba? Fa qultu bala, na ce ƙwarai kuwa. Faƙale ce wa inna ma qalatu khalatuka ya Uthman qad tahaqqaqa. Bari in taƙaice maka labari, abin da innaka take hange ɗin nan ya ma tabbata. Ana gane ba? Labarin da ta baka na aiko sabon annabi ya tabbata, an riga an aiko. Falaqad arsalallahu rasulahu almurtaqabi. Allah ya riga ya aiko manzansa almurtaqab, wanda ake jira.
Wa ba'athahu ila nasi kafatan bidinil huda wal haqq. Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya da addinin gaskiya da shari'a. Annabin an riga an aiko shi. Kaga wannan sabon labari ne a wajen wa? A wajen Usmanu. Ko ba haka ba? Ita kanta mai cewa za a aiko annabin bata san an aiko annabin ba. Yanzu shi annabin ya riga ya bayyana, har ma ga ɗaya daga cikin almajiransa yana da'awa. Fala idan ka samu jajirtattun almajirai, da'awarka za ta yi mai, da'awarka za ta yi ta goma shi. Jajirtattun almajirai. Akwai malamin da yana mutuwa, ran da ya mutu ran nan makarantarsa ta mutu. Allah bai ba shi jajirtattun almajirai ba. Ana gane ba? Kamata ce almajirinka in ya cillaye can sai ana ganin kamar kai ne ka zo wajen. Faƙala, sai Abubakar ya ce ko? Innahu Muhammadu ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalibi. Mutumin dai da ka sani ne Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalibi. Shi ne Allah ya zaɓa mana, shi ne Allah ya aiko wa duniya gaba ɗaya a matsayin rahama. Faƙultu, sai na ce, as-sadiqul amin, kana nufin mai gaskiyan nan amintacce shi kake nufi? Kaga wannan litta'akidi ko? Kai malam, mu gode wa Allah. Abinda mutane suka san ka akan shi za su gina fahimtar su akan ka. An fahimta ai? Malam, ɗan ɗariƙa fa yake sakowa a Facebook yana cewa malam ƙala haddasana ya rasu, Allah ya ji kanshi. Ɗan ɗariƙa ya yadda cewa wannan malamin sunan shi ƙala haddasana. Ana ganewa? Ai kaga matsalar mu shine in kana wata ƙungiya baka iya dan wata ƙungiya adalci. Ba haka muke ba? Mu ba mu iya musu adalci, su ba su iya mana adalci. Ana ganewa? To yanzu an waye gari an san shi da wani suna. Meye sunan? Ƙala haddasana. Malam, a tashi a lahira ana ce maka ƙala haddasana, ka gode wa Allah. Eh, ya fi ka tashi a filin alkiyama ana ce maka shago. A to shine ma ai kowa ya nema wa kansa abin da zai nema wa kansa kafin a koma ga Allah. Eh, shi sunan shi kenan ƙala haddasana. Na san mutane da yawa wanda aka yi musu laƙabin assalamu alaikum, ce malam assalamu alaikum, laƙabinsa kenan malam assalamu alaikum. Malam, ka tashi a filin alkiyama sunan ka malam assalamu alaikum, ka gode wa Allah. Jama'a, muna fahimta? To abinda mutane suka san ka akai za su gina fahimta su game da kai akan wannan, don akan haka suka san ka. Kuma za a daɗe ba a iya kau da su akan wannan fahimtar ba. To kaji, don haka nan take Uthmanu ya ce, wai ƙara bani labari, kana nufin Muhammad as-Sadiqul Amin, mai gaskiyan nan amintacce? Faƙala Abubakar, na'am, innahu huwa. Abubakar ya ce shi nake nufi, Annabi Muhammad. Faƙultu, sai na ce, fahallaka an tashabani ilaihi, shin ko ka kai ni wurinsa? Ana ganewa? Za ka mun jagora? Faƙala, ya ce na'am. Wa madaina ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Nan take muka wuce wajen manzan Allah. Falamma ra'ani, lokacin da manzon Allah ya gani, in ji wa? In ji Uthmanu. Kala, sai ya ce, ajib ya Uthmana da'iyallahi, ya kai Uthman, ka amsa kiran Allah. Ya kai Uthmanu, ka amsa mai kira daga Allah yana kiran ka zuwa ga Allah, ka amsa. Fa inni rasulullahi ilaikum khasatan wa ila khalqillahi amma. Annabi ya ce ni manzo ne zuwa gare ku a keɓe, sannan ni manzo ne zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ku dangina farko, Zuwa gare ku, sannan zuwa ga sauran al'umma gaba ɗaya. Malam, annabi ya tashi ya yi aiki tukuru, ba dare ba rana, eh? Wata ran ma ba bacci, baya wannan gari, baya wannan gari. Amma mu mu ce mabiyan annabi za mu nemi wuri mu kwanta kuma addinin ya ginu. Anya ba yaudarar kanmu muke ba? Anya ko da yaƙi za a fa ake neman taimako, to fa annabi baya bacci, hankalinsa baya kwanciya sai abin da za a yi aikin nan da shi ya haɗu. Ana ganewa? Sai abin ya haɗu gashi kafin hankalinsa ya kwanta. Saboda aiki sai da kayan me? Sai da kayan aiki. In dai addu'a kaɗai tana yi ba tare da aiki ba, to da annabi ya tafi yaƙin Tabuka haka nan. An gane ai? Da sai kama hanya, ka kusan kai baka kai annabi addu'a ba. Amma annabi ya ce gabanmu akwai aiki kwance yana buƙatar kuɗi, waye zai taimaka saboda Allah? Ai mun ji abin da Usman ya yi ko? Abin da aka samu bai isa ba, annabi ya sake bayani. Kaga yanzu annabi ya yi bayanin jihadi, an gane jihadi da mahimmancinsa, an yadda za a yi, sai dai babu kayan aiki. Yanzu kuma bai nemi wuri ya zauna ba, yana bin hanyar da za a samu kayan aikin, domin ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa me? Fa huwa wajib. Ana gane wannan? Ya tsaya tsayin daka aikin yayi. Ma mu yanzu wanda ya ƙoƙari ya ce ma a yi ta kunuti, Allahu akbar, a yi ta kunuti, kuna ta kunuti kawai sai kafirai su ta faɗuwa suna mutuwa. E, tun da haka annabi ya to ai ƙarya ce mutum zai fi wata nahari, a yi ta kunuti. Malam, muna da aiki da yawa kafin kunuti. Za a yi kunuti, amma muna da aiki da yawa kafin kunuti da bayan kunuti. In ma aikin za ka sa mai suna rakiyar kunuti, ka sa mai rakiyar kunuti. Muna da shi, sai mun tashi mun yi aiki tukuru. Addinin nan yana buƙata ta, yana buƙatar ka, kowa sai ya yi aiki. Don haka ma Allah bai ɓoye mana bai ce wa qul i'malu. Ba haka Allah ya ce ba? Ku yi aiki tukuru, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah zai ga abin da kuka yi, annabi zai ga abin da kuka yi, sannan a samu taimakon wa? Taimakon Allah. Duk wanda kaga ya ci gaba a duniya, kowaye, ka je ka tambaya ya yi aiki ko bai aiki ba, addu'a kawai yayi. Bari yin bayani da za ku gane. Yanzu ka je ka samu misalin Dangote da irin su BUA ɗin nan, ba su ne ake ganin masu dukiya ba yanzu a ƙasar, 'yan kasuwa manya. Ka je ka tambaye shi ka ce yaya, a wani ɗaki kake addu'a kana samun wannan? Inda kake zama kana addu'a wannan dukiya tana zuwa tana shigo maka. Wani irin kunuti kake, na asuba ko na magariba? Dan ba ni sirrin. Zai gaya maka cewa shine mitin can, wata ran ma ya kwana mitin, ya kwana a waccan ƙasa, ya kwana a wancan gari. Ko shi ya san inda ya kulla ya kulla ya tara kwandalolinsa. Ai kowa ya san Allah ya azurta shi ai, amma Allah ya azurta shi dalilin ya tashi yayi mai ya nema. To wannan kada ya kauce mana, dole sai an tashi an yi aiki. Shi ai Allah ke tafiyar da addinin nan, mu dai ci gaba da addu'a. Allah ke tafiyar da addinin mu, dai ci gaba da addu'a. Eh, mu nemi wuri mu kwanciya mu kenan ko? To Allah ya tsare mu da irin wannan mugun tunani, dan ba tunani ba ne mai kyau. To yanzu ga Usmanu ya zo gaban manzon Allah, annabi yana ƙoƙarin ya janyo shi cikin addini. Qala Usman, sai Usman ya ce fa wallahi ma in ko ma in mala'atu aini minhu, ina cika ido da manzon Allah, wa sami'tu maqalata, na ji maganarsa, hatta starahtu lahu, sai na ji na natsu da manzon Allah, wa saddaqtu risalata, na gaskata saƙonsa, thumma shahidtu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. An gama ko? Wa ba'da islamihi wasalahu anna Utbata Ibnu Abi Lahab.
Usmanu na musulunta ba da daɗewa ba, malam, sai ga labari ya zo mashi cewa wannan matashi Utuba ɗan wajen Abu Lahab tallaka Ruqayyata bintin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ko saki yarinyan nan Ruqayya, diyar wajen manzon Allah. Ya sako wa annabi diyarsa wadda Usmanu yake so aka riga shi. Ana ganewa? Sai labari ya zo mai cewa to yanzu an sako ta. Me ya faru? Hiqidan wa hasadan wa karahiyatan li rasulillahi. Diyar tsayawa aka yi wa ɗan aka ce sai ya sake ta saboda ƙin manzan Allah, saboda hasada, saboda ƙyama da ƙiyayya da annabi. Abu Lahab ya ce sai ɗansa ya saki Ruƙayya, tabbas sai ya sake ta a maida wa annabi ɗiyarsa, kuma ba mai aurenta ma. To kaji, eh malam, wasu mata da yawa nakan faɗi wannan, wasu mata da kake gani zawarawa, dan muna da wani tunani mu maza mara kyau. Idan mutum ya ga bazawara an sako ta, sai i ɗauka mutumiyar banza ce, ta wa mijinta laifi ya sako ta. Ana ganewa? Idan mutum ya ga mace bazawara, to in ba Allah ya mai zurfin tunani ba, mafi yawan mutane daga mazan har matan zato ake yi mutumiyar banza ce, ba ta jin magana ne yasa mijinta ya sake ta. Wannan shine tunani mara kyau da muke a kai. Alhali wasu zawarawan wallahi matan ƙwarai ne, mutanen kirki, aka yi rashin sa'a da mazajen da ba na ƙwarai ba. Ana ganewa ai? Shi yasa hikimar musulunci da ya shar'anta saki, hikima ce Allah ya shar'anta saki li tahriril mar'a wa tahririr rajul, dan a yanta shi namijin ko a yanta matar. Idan ɗaya na cutar da ɗaya, ana iya samu a fita daga cikin tsarin dan a zauna lafiya. Ɗan ƙaramin takadirin misalin da zan bamu shi ma a ɗan rufe. Kwanan nan mun gabatar da wata ƙadiyya da ta shafi aure da saki. Daga cikin dalilin da matar ta tsaya tsayin daka sai mijin ya sake ta, zan faɗi ko guda biyu ko uku. Na farko dai, baya da addini. An fahimta ai? Ƙalla ma yake zuwa jam'i ko a gan shi a wurin sallah, bare magana ilimi, wannan zero gaba ɗaya, ko ɗaya babu, ba dai ruwansa da abin da ya shafi addini. Abu na biyu, ita ke biyan kuɗin gida, ita ke ɗauke da nauyin makarantar ɗan da aka haifa, ita ke yin komi gaba ɗaya. Shi kawai yana nan ne zaune zaune, abin da ake ce tsolo biyu. Biyu kenan ko? Dalili na uku, sai da suka take kusan shekara 4 bai kusance ta ba. Kun gane magana ko sai na buɗe ta? Kusan shekara 4. Shin don Allah irin wannan mata idan ta bar wannan aure, ta ina laifinta ya biyo? Ana fahimta? To matan da suke gidajen mazaje suna shan ukuba, suna shan wahala, namiji baya ciyar da su, ko i buga Abuja cirani ya aje 'yar mutane shekara 2, shi yana can yana iskanci a bariki, illa man rahimahumullah. Ana ganewa ai? Don haka wasu iyayen sai su ga da 'ya'yansu su tambaɗe, gara a kashe auren. Kar ka ɗauka duk bazawara da ka gani mutum ya banza ce. Yana da kyau mu gyara wannan tunani. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To yanzu dai gashi ƙiyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Abu Lahab yake yi ya matsa sai da aka sako diyar manzon Allah. Wa ma kada Uthman ibn Affan ridwanullahi alaihi yasma'u bi khabari talaqi Ruqayyata hatta istatara farahan. Kai, jin labari na sakin Ruqayya, shigan labarin kunnan Uthmanu ke da wuya, nan take cika da farin ciki. Ana ganewa ai? A ga sakin aure ai masifa ce ko? Amma masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Ko? Masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Eh, shi alheri ne wannan sakin, gara da aka yi. Eh, don haka yana jin labari sai farin ciki. Wa badara fa khatabaha min rasulillah. Wannan karan bai yi jinkiri ba, sai ya matsa ya aure ta, ya nemi auren.
Da Ruqayya wa zaffatha ummul mu'minina Khadijatu bintu Khuwailid, wadda ta ɗauke ta ta kai ta ɗakinta a matsayin amarya, ita ce mahaifiyarta Khadija bintu Khuwailid. Ana ganewa? Malam, wannan yayi aure. Diyar manzon Allah yayi aure. Aka ɗauko diyar manzon Allah Ruqayya aka kawo Usman. Yanzu Allah ya canja mata mijin da ya fi mijin da. Eh? Ta shiga sabuwar tafiya. Wa kad kana Usmanu min abha Quraishin tal'a. Usmanu duk cikin Quraishawa ba a san wani wanda ya kai Usmanu hasken fiska ba. Allah ya ba shi kyau, kyakkyawa ne. Eh, Usmanu ba kyakkyawa ne. Wa kanat hiya tudahihi qasamatan, ita ko tana kunnen doki da shi wajen kyau. Kasama nan yanayin zanen fiska, an fahimta? Tana yin kafaɗa da kafaɗa da Usmanu wurin kyau, wa sabahatan, da ainihin haske. Fakana yuqalu hina zuffat ilaihi, kai labarin da mutane ke yadawa bayan an kai Ruqayya ɗakin Usmanu, to sai ga wata ƙa'ida ta fito daga bakin jama'a, suna cewa ahsanu zawjaini ra'ahuma insanun Ruqayya wa zawjuha Uthman. A dai ga kyawawan ma'aurata guda biyu mafiya dacewa da juna, to dai ba a taɓa ganin kamar Uthmanu da Ruqayya ba. Eh, Uthmanu sahabin manzon Allah, Ruqayya diyar manzon Allah. Jama'ar gari suke wannan sharhin bayan labarai ake cewa ko? A dai ga amare guda biyu, angwaye guda biyu, ma'aurata kyawawa waɗanda suka dace da juna, to dai ba a taɓa ganin irin Uthmanu da Ruqayya ba, diyar manzon Allah. To kaji ai idan baka san gari ba. Yawwa, lam yaslam Uthman ko mala ya tashi ne kira sallah. Duk da falala da Uthmanu yake da ita, har yanzu dai bai kuɓuta ba. Wasa bigi ma'arufihi, duk da yawan kyawawan ɗabi'u da Uthmanu yake da shi, lam yaslam min adha qaumihi hina aslama, shi ma bai kuɓuta ba daga cin mutuncin da mutanensa ke yi lokacin da ya musulunta. Kun gane magana? A cikin Larabawa Usman yana cikin masu daraja kuma ɗan dangi, mutumin kirki. Amma duk da kirkinsa bai sa ya kuɓuta ba daga abin da Ƙuraishawa ke wa wanda ya musulunta. Wanda wannan ke gwada maka duk matsayinka, duk girmanka ko shekarunka, in dai kana so ka kawo gyara, malam, sai an ƙalubalance ka, sai an wulaƙanta ka, an ci maka mutunci. Sai dai in ba ka so ka zama sakaina mai iya ruwa. An fahimta ai? Ka iya zama sakaina, duk barnar da ake ba ruwanka. Ana samu cikin malamai, duk barnar da za a yi ba ruwansu, don a ce ai su malam wane da malam wane ba sa magana, su ba su magana, ka gani ba su magana, a yabe shi, to shikenan. Ana samu cikin 'yan siyasa wani baya iya magana akan barna kada ya laifi. Ana samu cikin dattijai, ba yau aka fara ba, amma in dai za ka tashi ka ce abu kaza da ake yi ba daidai ba ne, a gyara, masu yin wannan abun sai sun yi faɗa da kai. Ana ganewa? Masu wannan abun sai sun yi faɗa da kai. Da da lokaci zan ba misali. Yanzu dai ka ɗauki ko da almajiranci, yau ko gyara ka kawo akan harkar almajiranci da bara yara a tituna da ake bara, eh? Da zaran ka ce wannan bara da yara suke yi bisa titi, da yadda suke zama cikin datti, da rashin karatun zamani, to cutarwa ne ga yaran. Wanda yake harkar karatun allo sai ya riƙa ganin kai maƙiyin Alƙur'ani ne ma. Ana ganewa? Ƙiyayya ma kake da Ƙur'ani, kai ka ce Ƙur'anin nashi ne, shi aka aiko mawa shi kadai, alhali abin ba haka yake ba.
So ake a gyara abin, a gaya za a yi ya tafi daidai da zamani, saboda kai kanka malamin, to yadda ake rayuwa da yanzu ba haka ke rayuwa ba. Kila da a ci balbal ne a ɗakinka, yanzu kuma gulob ne na wuta. Da aka ci gaba da a ci balbal ɗin mana, tun da kai ma ka matsa gaba, to ya kamata wani gefen ma ka san a matsa gaba. In zamani ya canja, a canja. Ba a ce a daina karatun ba, amma a fito da tsarin da zai kau da yara daga barace-barace. Ce maka sama da yaro miliyan 10 a arewacin Najeriya bai zuwa makaranta ta zamani, wannan ba haɗari ba ne gare mu? In kuma an faɗa mutum ce ana aibata shi, ba aibatawa ba ne. To wasu sukan yi shiru akan wannan, wasu sukan yi magana. In dai kana so kada a zage ka, kada a wulaƙanta ka, to kai shiru, gaskiya ne. Amma in ka shirya kawo gyara a ƙarƙashin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, zaka ce wa zalika me adaful iman. Allahumma inna na'udhu bika min da'afil imani, ba ma adaful imani ba, na'udhu bika min da'afil imani. To kaji aka ci gaba da taba Usmanu. Falaqad azza ala ammihi al-Hakam an yasba fata bani Abd Shamsin an dini Quraish wa kabur alaihi zalika. Haka ne ko? Hakika abun ya girmama a zuciyar baffansa Alhakam, a ce wai matashin da suke ji da shi cikin Shamsawa, Abdu Shams, an yasba'a, a ce ya kafirce. An gane magana? An yasba'a, a ce matashinsu da suke tunƙaho da shi yau ya kafirce, can fa a bakinsa. Eh, wa kabura alaihi zalika, abun ya mai girma. Fatasadda lahu, ya koyi cikin Usmanu, yayi kansa, huwa wa atba'ahu, da shi da mabiyansa, a nafa tasaddi wa aqsahu, mafi zafin fito na fito, sannan mafi kaushi. Ana ganewa? Usmanu ya sha wahala. In kajuwa ne ba haka nan ba ne. Usmanu ya wahala, ya kausasa masa, wa akhadahu wa shadda alaihi alwithaq. Kai sai da ta kai da girman Uthman aka damƙo shi, aka tsananta masa ɗauri. Eh? Yanzu nan waye je wa'azi aka ɗaure shi? Wa aka ɗaure dan ya musulunta? Ai mu cikin yanci muke yi. Ga waɗanda suka wahala, aka kama Uthmanu aka ɗaure shi. Wa ya ce, a targabu an millati abaika wa ajdadik, yanzu kai kana ƙin addinin iyayenka da kakanninka ne? Wa tadkhula fi dinin muhdathin, ka shiga addinin kirkire, sabon addini da aka ƙago, ga addinin mu na gado. Wallahi la ada'uka hatta tambuza ma anta alaihi, wallahi ba zan ƙyale ka ba sai ka yi watsi da abin da kake ciki. Magana ta yi me? Ta yi zafi. Eh, faƙala Usman, ko ga amsa nan. Usman ya ce, wallahi la ada'u dini abadan, wallahi ba zan bar musulunci ba har abada, ba zan bar shi ba. Wala ufariqu nabiyyi mamtaddat biyal hayatu, duk yadda rayuwa ta tsawaita gare ni ba zan taɓa barin Annabi Muhammadu ba, ba zan bar annabi na ba. Wannan ita ce amsa ta. Fama zala ammuhul Hakam yunakkilu bihi, aiko baffansa bai gushe ba ina ɗanɗana masa azaba, yana gasa masa aya a hannu. Wa ma zala huwa yashtaddu salabatan fi dinihi, shi ko Uthmanu bai gushe ba yana ƙara cijewa wajen addini, wastimsakan bi aqidatihi, yana ƙara riko da aqidarsa, hatta ya isa ammuhu minhu. Malam, har sai da tsohon nan ya gaji ya bashi, ya ɗaya ba tsammani cewa kai, Usmanu ya yi nisa, baya jin kira, ba zai dawo ba, ya riga ya tafi musulunci kenan. Eh, wa atlaqa sarahahu wa kaffa anhu, ya kwance shi, ya sake shi. Washtadda bihi al-ibtila'u, kai jarabawa ta rayuwa, wane ya daina kasuwanci da shi, wane ya daina abokantaka da shi, ya damu Usman, hatta farra bi dinihi min alfitan, sai da ya kai Usmanu ya tsere da addininsa, ya rabu da fitina, ya tsere. Malam, idan addini aka buga aka buga, sai a canja wuri.
Haka ake yi. Sai a ga ta ina za a sake bullowa. Kar in kawo maganan abin nan na wani abin nan mawaƙi namu nan kusa da ya wuce, yake cewa kowa juya ya tsere. Eh, kowa juya ce annabi ya hijira, shi kansa ya bar Maka ya dawo Madina. Hijira wajib. Galibanin su almajirai ne. Eh, wani lokaci aje karatun ake, a dan taba ɗan tsalle-tsalle sai a dawo kuma. Ce kowa juya ya tsere. Ka duba magana shi ka gani. Eh, Uthmanu ya tsere da addininsa, ya rabu da fitina. Fakana awwalu man hajara ila Allah ta'ala bi ahlihi ba'da Lutin alaihi salam. Bayan annabi Lut, Uthmanu ne mutum na farko da ya fara yin hijira tare da iyalinsa. Ya kwashe gidansa kakaf ya bar gari saboda ya samu dama ya je ya addini. Ana ganewa? Wani ko unguwa ba ya iya bari ya tafi unguwar da ake addini, bai iya ba. To kaji, haithu kana awwalul muhajirina ma ahlihi ila al-Habasha. Domin shi Uthman shine farkon wanda ya kwashe iyalinsa ya tafi Habasha. Kaga ko Allah ta'ala ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Eh, wanda ya hijira saboda Allah zai samu a bayan ƙasa muragaman kathiran, mafaka da dama, wa sa'an, zai samu yalwa. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudriku al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Ko fita kai za ka yi hijira da addininka, mutuwa ta riske ka hanya, ladarka ta tabbata a wurin Allah. Yaya? Ai kaga babu asara ko? Ina wannan aya shin? Subhanallahi, aya ta gudu can cikin Nisa'i, innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Wa'anda mala'iku za su zo ɗaukar ransu suna masu zaluntar kansu, sun zauna garin kafirai su ma sun lalace, sun zauna garin mutanen wofi su ma sun lalace. Idan aka zo ɗaukar ransu sai a ce ku fi makuntum, abin da kuka kasance a ciki, miya dalili, me yasa kuka zauna cikin wannan kafircin, kuna ji kuna gani? Qalu, sai su ce kunna mustadafina fil ard, kunna mustadafina fil ard, ai rauni ne, ba yadda muka iya. Allah ce na alam takun ardullahi wasi'a, ashe ƙasar Allah ba tana da yalwa ba, fatuhajiru fiha, me ya hana ku yi hijira? Rashin hijira ya sa kun mutu a kafirci. Fa ulaika ma'awahum jahannam. Allah ya tsare mu da irin wannan. Ashe kaga wanda ya hijira, to hijira dai tana da asali, illa dai ba hijirar 'yan tambele ba. Mutum i koma jihar Naija i ɓoye a wani lungu ya ce wai sai kowa ya dawo unguwar da yake, in ba haka ba wancan kahiri ne. Kai dai wawa ne kai. Haka hijira take? Kai haka karanta hijira? Me bambancin ƙasar Naija da ƙasar Kano da ta Zamfara ta Sokoto? Me bambanci? In dai ban da rena mutane. Raja Usmanu wa ahlihi radiyallahu anhuma. Wata rana dai Usmanu sai gashi ya dawo shi da matarsa ila ardi Makka, zuwa ƙasar Makka, liyanqalika ila hijratin ukhra ila al-Madinati al-Munawwara. Yana isowa ya dawo Makka, ba daɗewa kuma ya sake saɓar kayansa ya nufi Madina. Kusan kilomita nawa? Kilomita kusan 450. 450 a ƙasa, sai dai ka haura kuma ba mota. Malam, ko yanzu kai tafiya mota, tafiya kilomita 450 ba AC ba, ko kankara kake cikin ta, in ka sauka ya amma sannu. Ko jirgin sama ka hau ya ce sannu da sauka. To kaji dan an wahala. Allah ya kara musu yadda. Eh, zuwa Madina. To kaji kuma kaga wannan, ni dai muna tattaunawa da wani bawan Allah akan wannan gaba. Idan da wani zai isar da shawara ta, da wani zai kai shawara ta ga mutanen Sokoto inda ake fitinan nan, mutanen Zamfara inda ake kashe mutanen nan ba dare ba rana, da sauran wurare, to ni shawarar da nake ba mutanen wannan yankuna, Gaba ɗaya ƙananan hukumomin da ake fitina su tattaro da su da 'ya'yansu da matansu gaba ɗaya su taso su bar wuraren, su koma gidan gwamnati su tare, nan ne ke da tsaro. Ana ganewa? Domin gidan gwamnati ba gidan baban gwamna ba ne, gida ne na waɗannan mutanen. Sunan shi ma me? Me sunan shi? In aka ce gidan gwamnati ana nufin na waye? Na al'umma. Don haka ma zai fita ya ba da wuri. Kuna ganewa? Idan suka dawo gidan gwamnati, dole in an yi abinci su ma a zuba musu, ko ba haka ba? Kuma ma kaga gwamna zai samu dama ya riƙa lura da ana kai abincin 'yan gudun hijira domin yana gani. Idan suna jin bayan gida su tafi bayin gwamna. Wannan ba abin dariya ba ne. Idan za su yi wanka su je su yi. Idan suka taho dandazo guda, wani zai ce ai za a kore su ko? Malam, ba dandazo ba ne. Ƙaramar hukuma guda ta fi ƙarfin a kore ta, da 'ya'yansu da matansu da awakinsu da tumakinsu da duk abin da suka mallaka, su jibge shi gidan gwamnati, su yi zamansu a gidan gwamnati. Malam, za a je a san abin da za a yi a magance matsalar. Idan suka yi haka za a yi maganin matsalar. To amma ina, in dai kuna daji, gwamna yana Government House, malam, ba abin da zai muku sai dai ƙarya ta yau daban ta gobe daban. Amma idan kuka kwashe kayan ku kuka dire gidan gwamnati, a ce duk ƙananan hukumomin da ke gabashin Sokoto su kwaso kayansu gaba ɗaya da 'ya'yansu su dawo gidan gwamnan Sokoto. Duk ƙananan hukumomin da ke Zamfara inda ake fitina su kwaso duk abin da suke da shi su zauna a Government House, ba duka ba zagi, su tsaye da sallah tare da gwamna. In azumi ya zo su yi tare, suna nan gidan gwamnati. Idan gwamna zai fita, ce ranka daɗe, ina za ka gamu? Ai zuwa za ka yi mu zauna tare, sai matsalar ta wuce. Zama kuna fahimta wannan abin ba daɗi ko? Amma in ba haka aka yi musu ba, ba abin da za su yi. Amma mutum ya zauna yana gani an ƙarar da ƙauyen da yake kusa da su, shi kuma ya bari sai bayan sati 2 a zo shi ma a ƙarar da shi, yana ganin ba basira cikin wannan, ba basira sam. Yawwa, idan kuma ba ka iya zuwa gidan gwamnati, shikenan, sai ka buga ka tafi duniya duk inda ya maka. Amma dai kar ka zauna a zo a kashe ka babu dalili. Kuma wannan abin da kuke gani, to tsakani ga Allah dai, duk wanda ke da hankali ya san cewa ba abu ba ne mai alamun tsayawa a nan kusa. Ana ganewa? Ba abu ba ne da yake da alamun zai tsaya, saboda abu ne da ake yi da gangan, cin mutuncin al'umma ne ake yi. Kuma ko da wannan banditry ake cewa ne ake sake ko da ya wuce, to sai ya bar mu da bala'i da za mu daɗe muna wahala a kansa, shine bala'i na zawarawa. Da ka san ɓarnar da ake yi a wurare, Gwamna Zulum, Allah saka masa alkhairi, da ya rufe wajen gudun hijira, mai ake cewa IDPs, da ya rufe don barna ake yi, a baki abinci a yi lalata da ke, wanda aka ba rabon abincin sai yadda yi, barna ake yi. Mata yanzu inda aka ce an kashe sama da mutum 140 ko 200, duk da wasu sun faɗi irin nasu, malam, mace nawa suka bari? Mace nawa ta zama bazawara? Ya kake so a yi da ita? Ƙarshe kuma yana da 'ya'yan mata, banda uwarsu ga ta nan ba miji ko uwayensu. Shin ya za mu yi da sunan gaba? Kuma ta wani gefe wasu na faɗa ma da ƙara aure, ko ba haka ba? A samu kowa i daure je aure ɗaya ɗaya saboda maslaha. Ce a kar ka ƙara aure saboda me yanzu akwai. To idan ba ƙara aure ba za a yi? Malam, nan gaba za a samu zawara wanda barna za ta yaɗu, barna dalilin wannan kashe-kashen 'yan mata marayu, kamar yadda aka samu maraya sama da 10,000 waɗanda ba a san iyayensu ba. Wannan a Maiduguri fa, ba a san ma ina ne familinsu ba saboda yaƙi ya tarwatsa su, banda marayun da aka san iyayensu, wanda ba a san iyayensu ba an samu 10,000. Ya za a yi da su? To musulmi ba su da tsari a ƙasa, sai Kirista suka karɓi 3,000 suka ajiye su a orphanage. Yanzu waɗannan yaran in sun girma ka ce su yi musulunci, ta ina za su yi musulunci? Ina ma ruwansu? Jama'a, kuna fahimtar wannan? Wannan kisan kai da ake yi, za a tara marayu Da za su zama ma al'umma fitina idan ba a ɗauki nauyinsu ba. Za a tara zawarawa su zama fitina. Shi yasa wannan abin da kuke gani, to ko da dai mun ƙi ko mun so, gaskiya guda ɗaya ce. Yadda ake tunkaran matsalar ba da gaske ake ba. Da yawa mun ga an kamo 'yan ta'addan nan, an yi fira da su, sun gaya wa duniya su 'yan ta'addan ne. Har yau ni da kai ba mai iya ba da labarin ina suke. Daga firan nan dai da aka yi, ko drama ce, to dai ba mai iya nuna ina suke. Ko ba haka ba? Idan akwai wanda ya san wani hukunci da aka yi wa wani ɗan bandit guda ɗaya a gwamnatance, to ni dai ina so in ga wa aka taɓa hukuntawa, dan taimaka min saboda in samu ɗan dalilin da zan faɗa cewa eh, lalle an hukunta wane da wane. To ko duk inda ba a hukunci, to lalacewa ake yi. Ko ƙasa ce ta mai da dokar ta ba daraja, to ɗan ƙasar waje ma zai zo ya taka dokar ƙasar. Idan ƙasa ta mai da dokar ƙasar ta akwai daraja, to dole ɗan waje in ya zo ƙasar ya girmama dokar ƙasar. Ai an gane magana. In kana son misali, ka ɗauki Najeriya da Nijar. Idan ɗan Najeriya ya tsallaka Nijar, sai izan mutumin kirki, yana bin doka. An fahimta? Da ɗan Najeriya ya je Nijar, ba halin Najeriya yake ba, doka yake bi sau da ƙafa, saboda su ba su yadda a wulaƙanta musu dokar ƙasa ba. Idan ɗan Nijar ya ƙetaro Najeriya, sai i gane ashe shirman banza ake a nan, ni ma bari in yadda na ga dama. Sai ka gani ɗan Nijar ne amma yana abin da ya ga dama a Najeriya, in kuma ya je Nijar yana bin doka. Wannan shine halin da muka samu kanmu, saboda hukumomi a ƙasar sun banzatar da ƙasar da dokokin ƙasar. A ce maka wasu tsirarin mutane sun hana ƙasa ta ci gaba, sun daƙile mutane. Noma ma da za a yi, wanda ko ba komi kai noma sai ka samu lada, saboda tsuntsaye za su ci, ko mutum su yayi a hannunka ya ci za ka samu lada. To noman ma ba za a yi ba. Mutum ya je itar da noman da aka yi, kunna mai wuta, noman ya ƙone. Shi ma fa yana buƙatar abinci, amma ya ƙona noman. Eh, kuma wai ba a san inda yake ba. Amma yanzu wannan wa'azin da nake, ni a iya sanin inda nake, saboda aikin nasu a kaina ya ƙare. Eh, ni an san inda nake, amma wancan ba a san inda yake ba. Sai a auna laifina, a auna laifinsa, wane ne fi yawa? In ma an ba mu daidai da daidai, kamata ya a damƙo shi, a damƙo ne, amma ba a damƙo ne ba, shi a bashi. Ana fahimta ai? Saboda mutane ne inda aka sa gaba ba nan suke yi ba. Ma tabbas wannan fitina sai dai a ci gaba da yin addu'a kamar yadda aka ce. Illa yadda ka san addu'a kaɗai ba ta baka abinci, to haka ba ta warware maka matsala, sai ka haɗa da aiki. Allah ya ba mu mafita. Idan ana ganin wannan gaba ta yi, sai mu iya kwanciya a nan. Yanzu dai Uthmanu wato ya riga ya musulunta, har ma ya yi hijira ya tafi Habasha, yanzu gashi can ya tafi Madina. To Allah ya kai mu rana ita za mu je yadda aka kare. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.